Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wani Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda a gidan iya mutane sun yi cincirundo, inda suke ta faman faɗa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke zarginta wajen cinye musu kuɗin adashin da take yi. Ana cikin wannan yanayi Hajiya ta shiga gidan, ta yi ta sallama, amma saboda masifar da mutanen nan suke yi ba wanda ya san ma tana yi, yayin da ita kuma iya tana can a durƙushe. Hajiya ta buɗe baki da ƙarfi ta sallama, duk hankalinsa ya kanta. Iya da aka lulluɓe ta da bargon masifa, ta yi zurf ta fito, ta bi baƙuwar fuskan nan da kallo, ko bata santa ba, ta san baƙuwar nan abar girmamawa ce. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta shiga yi mata sanu da zuwa da neman mata wajen zama. Hajiya kuma mamakin yadda ta sallata koma take, ta wani ya matse ta tsufa tamkar wata mahaukaciya, a yadda kayan jikinta ya nuna da kuma alama bata gane ta ba, ta san kuma ba za ma ta taɓa gane ta ɗin ba. Ta ce, da kin sallama waɗannan tun da ba ni kaɗai ba ce, akwai su Alhaji a waje. Iya, bata ko kawo suwaye alhajin ba, ta san dai ko suwaye ma da arziki suka zo mata, tunda bata ci kuɗin nasu ba. Tun kafin iya ta magana jama'ar wajen suka yi kanta, wallahi babu inda za mu je muddin baki bawa kowa haƙƙinsa ba, ko kuma mu ragargaje ki a nan gidan. Hajiya ta fiddo da idanu cikin mamaki ta ce, to ku tsaya, me yake faruwa ne? Nan suka fara yi mata jawabi akan dashi da ta kafa kuma babu wanda ta ba ɗauka, ta haɗe kuɗin ta cinye. Amma da yake tsohuwar munafuka ce, ta ƙi bawa kowa haƙuri, ta hau mutane da masifa, wallahi yau sai sun karya ta. Iya ta hau surfa masifar ƙarfi da yaji, wani tsagera ya kanta, wasu ma suka rufan mata da bugu. Hajiya ta ruɗe tana ba su haƙuri tare da ƙoƙarin ƙwatarta, amma abinka da sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ganin haka ta fice da gudu ta waje, tana kururuwar neman ɗauki. Alhaji da direba suka shigo, suka ƙwace iya da ƙyar, sai numfashi take ta yi, ga jini kuma kaca-kaca a jikinta. Saudayarta na gefe tana rusa kuka, wadda ita ma ta samu ladan gaba a duka. Alhaji ya hau jin ba'asin abin da ya kawo hakan, ya ce har cikin gida ku shigo ku da matar gidan? Ai na kuka taɓa jin an yi haka? Ai wannan jahilci ne, kuma idan ba ku yi wasa ba, yanzu zan ɗauki mummunan mataki a kanku. Duk mutanen wajen suka shiga shakkarsa don ganin ba mutumin banza ba ne ba, ko don yanayin kayan jikinsa da kalar fatar jikinsa ne suka san wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Don ya ajiye abin da kowa yake ƙoƙarin nema, nan suka shiga bashi haƙuri ɗaya bayan ɗaya, sannan suka kora masa bayanai dalla-dalla. Alhaji ya gamsu da abin da suke cewa ɗin, ya kuma tabbatar ta sallah ita ce da rashin gaskiya, don haka ya umarce su da su yi jimlar kuɗinsu a basu. Suka faɗa masa kuɗin 30,000 ne ba kaɗan. Da kuma bi ta kansu ba, ya lissafo 50,000 ya miƙa musu ya ce, suka ce kuɗin ba su kai haka ba. Ya ce su raba ragowar a tsakaninsu, suka fice kowa fuskarsa fal da farin ciki. Alhaji ya dawo kan ya ce, taimaka mata Hajiya ta miƙe a san abin yi a kanta. In ta ji ciwo ai dole mu je asibiti da ita. Hajiya ta kamo ta, sai ta gama ashe a soma take. Nan da nan suka sanya ta a mota sai asibiti. Likita ya duba ta, karaya ce ɗaya a hannunta na hagu da ƙafa. Tilas aka ba su gado, ga kuma kuɗi da suka lissafo na ɗori da magunguna. Kwanan su biya asibitin Alhaji ya nemi a sauya musu asibiti zuwa Kano. Nan take ko suka amince. Haka nan iya da Saude suka baro Gombe babu shiri. Sai da aka fara zarcewa da su asibitin Nasarawa suka ba ta gado, nan suka bar Sauda a wajenta kafin su je gida su dawo. Ko da iya ta tsinci kanta wannan yanayi na larura, Sai ta ji tamkar za ta zauce don baƙin ciki da ɓacin rai. Kuka take yi, barin in ta kalli hannunta ta ga ya kare da kuma ƙafar, a sai ta sake rushewa da wani sabon kuka. Hajiya tana rarrashinta da baki har ta gaji ta bari, dan ba ji take yi ba. Saude ko kaɗan larurar mahaifiyarta ta bata kanta, burinta kawai a kawo abinci mai rai da lafiya ta zauna ta kwasa. Wani ko abincin ko a labari bata taɓa jinsa ba. Haka nan take danna hannu ta watsa wa cikinta. Da fara kafin ta saba cikin ta ɓaci ya dinga yi, ta yi ta zaryar zuwa ban ɗaki. Amma bata bar cin wannan abinci ba. Daga ta ƙoshi kuwa za ta sanya ƙafa asibitin nan sai ta zagaye shi tana ta kallo tana ta taɓe-taɓe. Haka nan take yini zagaye-zagaye a cikin asibiti. Ita ko Hajiya wani abun ma in tana yi dariya take bata, saboda zallar ƙauyanci da Saude take nunawa. Cikin zuciyarta kuwa godiya take wa Allah, ganin tun ba je ko ina ba ta sallah ta fara ganin sakayyar abin da ta yi wa Suhaila. Cikin makonni 2 aka ba su sallama sai gida, komai da komai aka sa musu na buƙata. Aka kuma wakilta wata ‘'yar aikin Hajiya mai suna Iya domin ta dinga lura da ita, tana kuma lura da ita daidai gwargwado. Iya kuwa tunda ta lura da masu ɗawainiya da ita, kalla ne da matarsa, sai ta shiga jin nauyinsu game da kunyar haɗa ma ido da su, ga fargabar yadda za su tare ta da maganar Suhaila. Har wani baccin ƙarya ta ɗora wa kanta duk sa'ilin da Alhaji zai shigo don ganin yanayin jikin nata, sai ta ɗige da baccin ƙarya. Haka nan lokaci ya dinga shigewa babu batun ta kawo musu Suhaila. Da aka ta sakankance ta zama ‘'yar gida, kafin ka ce me iya ta manta da cikurkuɗaɗɗiyar rayuwa da ta yi a baya. Tuni ta da ‘'yarta suka goge, alamun hutu ya fara ratsa su. Karaya kuwa tuni ta warke, don yanzu har tafiya ake koya mata. Alhaji ya yanke shawarar saka Saude a makaranta, don haka ya tuntuɓi Saude akan a ina ta tsaya a karatu a can garin nasu. Nan take take shaida masa ajinta 3 a gaba da firamare. Bai kawo komai ba, ya ce to sai ta ci gaba daga inda ta tsaya. Nan ya ɗora wa Fahad nauyin sanya ta a makaranta. Haka dai ba don sirrinsa ba, ya hau cikun sanya ta a makaranta, wadda take mai matuƙar tsada. A cewarsa babu komai a ƙwaƙwalwarta sai shashanci, in ta je can ko dole ƙwaƙwalwarta ta ɗau karatu. Amma ne abin haushi da takaici, bayan sun je makarantar za a yi mata interview don a kai ta SS1. Iyakacin binciken da malam yayi babu komai a kanta sai tsabagen shirme da jahilci. Akwai wani allon sanarwa wanda aka rubuta sunan makaranta a jiki, aka ce ta karanta shi, sai cewa ta yi ita a garinsu ba irin wannan karatun ake koya musu ba. Dan tsabar haushi Fahad bai san lokacin da ya kwashe ta da mari ba, babu wata nasara hakan. Suka dawo gida ya zayyane wa Alhaji duk abin da ya faru. Alhaji bai ji daɗin haka ba, amma sai yanke shawarar ɗauko mata malamin da zai dinga yi mata darasi a gida, kafin ƙwaƙwalwarta ta buɗe, sannan a komar da ita makaranta. Saude kuwa haushin marin da Fahad ya mata take yi, don haka tana komawa ɓangaren su ta shiga faɗa wa iya abin da ya faru. Ya ta riƙe haɓa tana jinjina maganar Saude. Yayin da ita kuma ta ɗora da cewa ni da son samu ne ma na rama, amma na gan shi ƙato ne, sai na ji tsoro kar na je ya ɓalla ni. Ya ta wani murmushi mai kama da na takaici ta ce, ai da kin sani kin rama Saude, me na barinsa har sai kin zo kin faɗa min. Irin haka ai mataki ake ɗauka da wuri, kar ya shaki basilla. Saude ta doka tsalle tana cewa, ai da tsoro na ji kar ya zane ni, amma bar Allah sai na rama dukan nan da ya min. Cikin tsawa iya ta ce, ke dalla mahaukaciya, rufe min baki sakarya kawai, kin zata da yanzu ne? To ina mai jan kunnanki da ki saurara ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki. Kin ga dai wannan gida da muke ciki ba na babanmu ba ne ba, ni da ke, kuma babu wata alaƙa ta jini da za mu iya bugun ƙirji mu ce gidan wani namu ne. Yawwa, wannan bawan Allah da kika ga yana wahala da mu ba dan komai yake yi ba sai dan Allah da kuma albarkacin mahaifinki, wato malam. Dan aminan juna ne. Saboda haka Saude, ba na son rawar kai da jan magana. Kano ba Gombe bace, ko da mai kika zo sai kin samu wanda ya fi ki iya shi anan. Ba wai kin ga can ƙauye komai kika rikito sai in karɓa in taya kinsa ba. To anan ba can bane ba, dan haka kwantar da kai zamu yi, mu yi musu biyayya, mu bi su sau da ƙafa, sai ki ga mun ci arziki har mun bar shi a wajen. Saude ta zumburo baki gaba tana ƙuƙuni. Yanzu kenan ya mare ni, ya mari banza, don suna da kuɗi a gida mai kyau? To ni wallahi babu abin da ya dame ni da arzikinsu, dan duk lokacin da ya sake duka na sai na zage shi, tunda ba zan iya ramawa ba.
Yana daga zaune ta finciko ta a jiki, ta hau murɗe mata kunne gami da rankwashinta. Ja'ira fitsararriya, gwandan yi maganin ki tun kafin ki janyo mana wani bala'i. Kina kallon Allah ya raba mu da kakana kai? Sai abin da ran yake so muke ci a cikin gidan nan, kaya ko masu kyau da tsada, sannan mu kwana kan gado mai kyau. Wanki ma sai dai a yi mana fa, ba ma yi da kanmu. Yo Allah na tuba, ko aikatau na samu a gidan nan, wallahi zan yi don na more. Gashi kuma har yanzu ba su ritsa nan faɗa musu inda Suhaila take ba. A cikin wannan zulumin kenan kullun nake, in suka tambaye ni inda take, ai na shiga uku. Sai ta ce, yo sai ki ce musu kin kai ta aikatau mana. Iya ta wata zabura gami da bigewa Saude baki ta ce, Ja'ira, na ce Ja'ira kin ci gidanku. Ta faɗa tana mai zazzaro idanuwa waje, gami da hango ƙofar ɗakin cikin firgici don kar wani ya ji abin da ta faɗa. Cikin ɓacin rai ta dube ta ta ce, ki wace iri ce Saude? Wace irin ya na haifa? Duk abin da zai zama mana tashin hankali shi kike so? Kin san faɗar haka wajen su abin da zai janyo min? To wallahi bakin ki kanin ƙafarki. Dan ko a mafarki na farka na ji kina sake faɗar irin wannan maganar, sai na karya ki cikin daren nan. Yarinyar banza, yarinyar wofi. Sai ka ce ba jini na ba? Saude ta miƙe tsaye cikin fushi tana saurin barin ɗakin gami da faɗar magana son ranta, har tana ƙwallo da karyayyar ƙafa iya da ta miƙe a wajen. Wurin saurin fita iya ta riƙe ƙafar gami da sakin ihu don tsananin zogi da ya ratsa ta. Ta shiga dannawa Saude zagi. A can ƙasar Misira kuma a yau muka tashi da zumuɗin zuwan Anti Nafisa, dan ta sanar da mu jirgin su zai sauka ne da misalin ƙarfe 3:30 na yamma a filin jirgin saman ƙasar. Don haka kowaccen mu ta ƙirƙiri cimar da za mu burge baƙuwar tamu da ita. Ami kuwa ‘'yar kallo ce, takan taya mu dariyar rawan kan da muke yi tana faɗin, Allah ya sa sai kun gama rawar kan naku ta ce ba za ma ta zo ba, sai wani watan mai kamawa. Ai kam suka dirarwa Ammi da ƙorafin ya za ta mana baki. Ita kuwa ta zaburar mana akan da mai ta yi wa baƙuwar tamu waya akai-akai, don jin lallai za ta zo a wannan ranar. Misalin ƙarfe 2:30 tuni mun kammala da komai, dukkansu sun ɗauki ado tamkar fure don kyau. Ni kuwa tun ina wanka na jamara tana murɗawa kaɗan-kaɗan, take gabana ya faɗi sanin cewa ban saba jin haka sosai ba. Komai cikin ƙarfin hali na dinga yin sa har na gama shiryawa, amma sai na nemi gado na kwanta. Cikin sauri Muwatta ta shigo, amma sai ta turus tana kallo na ta ce, anya ko Suhaila baki da aljanu masu sa ki rikida? Da sauri na miƙe na ce, anti me kika gani? Ta ce, to ba dole na ce haka ba, kin san saurin da nake yi don taron anti, kuma na zo na tarar da ke a kwance. Tuni fa yaya Mashkur ya tafi da su Ammi da Abu, dan Allah ki taso mu tafi. Tana rufe baki, ita ma sai bata shigo tana faɗin, ni fa ku nake jira, tuni na yi ready. Na buɗe baki zan yi magana mara ta sake murɗawa, na ɗan cije leɓe ina kiran wash. A'a, lafiya kike ko Suhaila? Cewar Muwadda. Nusaiba ta karɓa tana cewa, ni fa tun ɗazu na lura da akwai abin da yake damunta. Na miƙe tsaye ina cewa, ku dai mu je, in na biye wa abin da yake damuna ba zai bar ni in je inda nake so ba. Muwadda ta ce, aikon bai kamata ki fita cikin larura ba. Na ce, ba wani abu bane, kawai mara ta ce cike ciwo. Nusaiba ta riƙe baki ta ce, ciwon mara kika ce? Ai ya wuce kawai, ai shawara ma kar ki fita ko ina. Muwadda ta ce, tabbas bai kamata ki fita a haka ba. Ta hau cire lulluɓin da ke kanta tana faɗin, mu ma fita bata kama mu ba, Nusaiba, dan ina tsoron ciwon marar Suhaila. Na ce, a'a antin Muwadda, kiwa girman Allah ku tashi mu je, ni dai kam na haƙura da zuwa. Muwadda ta ce, haba, haba, ta yaya ma za a yi mu fita mu barki alhalin ba kowa a gidan nan, da ma Amina nan ne. Nusaiba ta ce, wallahi kuwa matar da take sumewa ita za a bari ba kowa? Na sake cewa, dan Allah ku je, kun ga lokaci yana ja, kun mance maganin da Dr. Salim ya bani? Ai kun ga tunda na fara amfani da shi abin baya yi min zafi kamar haka. Muwatta ta ce, to, ɗauko maza ki sha ina gani. Sai da ta tabbatar na sha magungunan tukunna suka fice da sauri cikin abin da bai fi awa ba da fitar su, suka dawo da bakin. Ammi da Muwatta har rigirgen shigowa ɗaki suke yi, ni ma kuma ina hanzarin ficewa muka game da su a ƙofa. Ammi ta ce, ya jikin? Na ce da sauƙi, ina anti Nafisan? Da ya dariya ta ce, wato zumo ɗin ganinta ya warkar da ke ko? Na fice da sauri ina cewa sosai ma kuwa Ammi. Da gudu na faɗa jikinta ina faɗin, oyoyo antina, oyoyo antin mutanen Abuja. Ta riƙe ni tsamtsam a jikina tana kiran, na ji daɗin ganin ki ƙanwata. Ta zamo daga jikinta tana duba na, kai, Tabarkalla, masha Allah. Ammi, ‘'yar taki ko mutum ce? Wannan irin kyawu haka? Ai gabaki ɗaya falon aka fashe da dariya. Nace, kai anti, banda ba fa. Ta ce, ai kin fi ƙarfin ba. Ya jikin naki kuma? Na ce da ita na warware tunda na ganki. Na zame daga riƙon da ta yi min, na shiga gaida waɗanda na lura tare suke da ita. Mijinta ne da kuma wata zankaɗeɗiyar budurwa. Na ce, sannu ‘'yar uwa, ya hanya? Ta ɗago fuska fal murmushi ta ce, hanya alhamdulillah. Ta kasa ƙarasa abin da ta niyyar faɗa. Suhaila ta kirawo sunana da ƙarfi, ni ma na gigice da ganin nata. Safiya ‘'yar uwata? Ai da gudu muka ƙanƙame juna, hankalin kowa a falon ya dawo kanmu, babu kuma wanda ya katse mana halin da muke ciki. Wasu hawayen rahama suka shiga kwaranyo min, Allah kai ne abin godiya, abin da Safiya take ta maimaitawa kenan. Bayan hankalinmu ya dawo jikinmu muka nutsu, muna kallon juna. Safiya ta kai dubanta ga Anti Nafisa ta ce, Anti Nafisa, kin ga ‘'yar uwata Suhaila da nake faɗa miki ko? Allah yayi za mu sake haɗuwa da juna. Anti Nafisa ta ce, lallai buri yayi kama da mutum. Tunda naga kin shiga wannan halin da ganin Suhaila jikina ya bani tabbas ‘'yar uwarki ce Suhaila. Haƙiƙa Allah ne abin godiya da ya gajarce mana wahalar neman Suhaila a faɗin duniya. Ke kam zuwa Misra yayi miki gata. Dan haka ina taya ki farin cikin ganin ‘'yar uwarki Suhaila da kike yi. Ni ma na janyo hannun Nusaiba, na san ko ban yi miki bayani ba, kin rigaya kin fahimci wace ce wannan. Nusaiba ta yi murmushi ta ce, ƙwarai da gaske, tun kafin ki kai ga ganinta, lokacin da muka haɗu a filin jirgi na shiga zargin hakan, saboda yawaita kwatancen kamanninta da kike yi da Aisha Bello, tabbas suna ɗibar kama. Don haka ina taya ki farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ‘'yar uwan Safiya. Abu ya katse maganganun falon da yi wa Allah godiya, nan kuma aka shiga gaggaisawa da juna. Anti Nafisa ta shiga yi wa Ammi da Abu bayanin Safiya a wajenta. Abu ya jinjina abin, sannan ya shiga sanya albarka akan wannan taimako da suka yi. Ammi ma haka, mijin Anti Nafisa ya shiga tsokanar Safiya da cewa, to rigima ta ƙare tun da kin ga ‘'yar uwar taki ko? Zaki auren ko? Sai a ba wa manema ƙofa don mu gwangwaje biki. Duk falon aka shiga ƙyalƙyala dariya. Ammi ta ce, lallai kam. To wai shin me ya haɗa wannan dangantakar mai ƙarfi har ta kawo haka? Cikin zumuɗin sanin wace ce Safiya a wajena, na shiga zayyane wasu Ammi labarin makaf na Abuja. Abin mamaki, lokacin da na kai ƙarshen rabuwarmu da Safiya, sai na lura duk mutanen da ke cikin wannan falo sanyi sanyi, jikinsu ya yi la'asar, har da masu matsar ƙwalla. Ko da yake babu mamaki in aka dubi irin rayuwar da muka yi a Abuja, tilas a tausaya mana. Daren ranar nan kuwa mun kai shi ƙarshe ne wajen hira da ‘'yar uwata, tun suna sai bana taya mu har suka gaji suka yi bacci. Mu kam kawai hirar yaushe gamo muke yi, inda na shiga bawa Safiya labarin rayuwar da nake bayan rabuwar mu. Sosai ta nuna murna yadda Allah ya inganta min rayuwata ba tare da na tozarta. Ban yi mamaki ba dama, yadda na san Uncle Pat yana nuna kulawarsa a kanki, dama na san akwai wata a ƙasa. Amma na yi murna kuma na yi farin ciki, Allah ya tabbatar mana da alkhairi a wannan aure da kuke sanyi. Na katse ta da cewa, ina ko labarin Hajiya ne akwai? Allah sarki, Hajiya ma ba zan mance da ita ba, ta yi ƙoƙari a kanmu. Safiya ta ce, kamata yake fara binta da addu'ar neman gafara da rahama, don ta kusa shekara 3 da rasuwa. Ban san lokacin da hawaye suka fara zubo min a idanuwa na ba. Lalle kam, har raina na ji mutuwar Hajiyar, na ce ikon Allah. Ki ce lokacin ta yayi, Allah ya ji kanta, Ubangiji ya yafe mata kurakuranta. Amin yar uwa, ni ma na ji mutuwar ta sosai. Nan ta shiga bani labarin yadda mutuwar tata ta kasance a sanadin Alhaji Buga-Buga. Ta ce, yanzu haka ma gidanta da duk wata dukiya tata gwamnati ta karɓe ta saboda ba ta da magaji, ba a san kuma daga inda ta fito ba. Ni ma nan labarin daga bakin Alhajin da ya ɗauke ni nake jin sa. Na rungume ta ina zub da hawaye. Yanzu ke ma yar uwa halin da kika shiga kenan? Ni kuma na yi sanadiyar barin Hajiya duniya? Ta ce, a'a, bari cewa haka Suhaila. Kin mance mugayen abubuwan da ta kulla wa kanta? Ai alhakin jama'a ne ya hau kanta, kuma dama can iya adadin kwanakinta kenan a duniya. Na ce Allah ya ji kanta ya gafarta mata, amma ban so Hajiya ta irin wannan mutuwar ba ta taunan silili da rashin gata, saboda tana da wasu halaye a ɓoye kyawawa waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Kin ga na farko akwai ta da riƙe addini, sallolin nan biyar kaf da kike gani tana yi babu wacce lokacin ta yake wucewa. Baya ga nafila ga tausayi da son kyautatawa. Ke ma shaida ce akan wannan. Haka ne Suhaila, sai dai Allah shi Ubangiji Gafurur Rahim ne, sai ki ga yayi mata rahama ta wata ƙofar, sai dai shi bai ƙyale haƙƙin wani fa. Fatan mu dai Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Shi ma Alhaji Buga-bugan an ce irin mutuwar da yake nan, dan ko mota ce ta ƙone su kurmus. Bayan haka kuma ƙungiyar tasu ta ɗaiɗaice, duk wani mai hannu a cikinta sai da ya mummunar mutuwar wulaƙanci, wasansu kuma suka haukace a titi. Ke dai wannan rayuwa abin da ka aikata shi kake gani tun ba je ko ina ba. Na ce ni kam ‘yar uwata har na sake tsorata da wannan duniyar, wato abin da kai a duniya kake tsintarsa, fata na Allah ya sami kyakkyawan ƙarshe. Amin amin Suhaila. Ni ai babu abin da zan ce da Allah sai godiya, saboda na sami iyayen goyo na gari masu riko da amana, bayan Allah ya kuɓutar da ni daga tarkon wancan azzalimin. Nan ta shiga bani labarin yadda suka haɗu da Anti Nafisa, kuma ta ƙara da cewa kuma bayan wannan taimakon da suka yi min har garinmu suka mai da ni, bayan sun mai da ni makaranta kuma suka ce min in zauna tare da su. Na ce Allah ‘yar uwa, kin je kin ga mahaifinki kuma suna nan kalau da su? Ta ce ƙwarai kuwa, ba ki ga daɗin da suka ji ba lokacin da suka ganni. Mahaifina har hawaye zubar dan shi da ya fidda rai da ni, dama na same shi a yanayin larura yana kwance cikin jinya. Ban ji daɗin yadda na je na tarar da gida ba Suhaila, komai ya sake taɓarɓarewa har ya fi wannan na bari a baya. Wato mahaifina yana kwance yana fama da larurar ciwon ɓarin jiki, amma duk gidan babu wadda take ta tasa. Kowace mace neman kuɗinta kawai ta sa a gabanta, ita da yaranta. Shi ko yana kwance cikin fitsari da ƙarni, amma babu mai yi masa wanki ko wanka saboda ba shi da wasu manyan 'ya'ya. Ni ɗaya ce babbar 'yarsa, ni kuma an tura ni neman kuɗi, neman kuɗin da ya kusa kai ni ga halaka. Su kuma ƙannena duk an aurar da su, sai masu tasowa. Wato Suhaila, ita wannan rayuwar in aka ce baka da shi shikenan ka zama abin kyama a cikin al'umma, kafin ki kai ga na waje har na cikin gidan ma, dan ko sannu baya samu, babu mai yi masa, haka nan yake ta fama da ciwo da yunwa da dauɗa, duk sun haɗu sun cinkushe masa. Ni kam kuka na sa sha gaba ina tai, ni na san mahaifina yadda yake da haƙuri da kau da kai, da sanin ya kamata ga tsayawa akan tarbiyyar mu. Amma a ce a cikin gidansa ya rasa mai kula da shi, ko matansa ba sa mata kansa, a yayan da ya haifa ma sun ji kansa, duk an ɓata su a tarbiyyar ubansu bai iya nemo ya kawo. Yasa an baka yi dace da mata ta gari ba, wallahi ka shiga uku, saboda rayuwar ƴaƴanka za ta riga ta lalace. Allah ya sani mahaifiyata ita ce babbar mai laifi a cikin wannan abu, dan na nuna damuwa akan halin da suka bar shi a ciki, shine ta hauyi min masifa ta ko ina tana faɗin, tunda ni na zo sai in zauna in yi masa abin da suka kasa yi. Su ko Anti Nafisa shawara suka yanke ganin yadda suka zo suka tarar da halin da mahaifina yake ciki bayan sun tafi ne da sati guda, dan ni bari na suka yi in ga ƴan uwa da abokan arziki. Zama na a gidan kuwa yini nake yi hidima da babanmu. Tuni ne masa wanki, na taimaka masa da wanka da kuma sama masa abinci mai kyau. Duk wasu ƴan kuɗaɗe da na zo da su sun ƙare a wajen saya masa cima mai kyau da kuma sutura. Ko da na ga sa'anta sun komo sai ne mamaki saboda wata guda suka yi sannan suka komo.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.